Soyayyan Balarabe ya kai ni ga hallaka. Story time. Tun tasowa na Allah ya yi ni da son fararen mutane. Idan har mutum fari ne, in ma aka ce maka Balarabe ko Bature, gaskiya ina son su sosai. Ana haka ne na samu aiki a Libya, zan je Libya ta hanyar wata mata da za ta kai ni. Bayan isa na Libya ne aka kai ni gidan da zan yi aiki. Na fara aiki a wannan gidan ba tare da na samu kowane matsala ba. Amma kuma abin da na fara fuskanta shine mijin ogana yakan so ya dinga tattaɓa ni idan har ya fuskanci hankalin matan shi baya kanmu, ko kuma idan bata nan a gida. Ni kuwa ban taɓa hana shi ba, kar ku manta dama na ce muku ina da son Balaraben mutum sannan da farin mutum. Haka dai ya ci gaba da tattaɓa ni har ya kai ga ya fara saduwa da ni. Batun da dama ina son farin mutum, haka dai muka ci gaba da yi. Idan har matansa bata nan a gida, shi kuma zai zo mu yi abin da za mu yi. Haka muka ci gaba da yi. Amma da ya kai wani lokaci saura wata 4 da zan gama biyan kuɗina, wato kuɗin wanda ta kawo ni kenan. Sai ya ce da ni yana son ya kama min gida saboda kar matansa ta kama mu muna aikata wannan abun. Domin matarsa ta fara masa magana akan a sa kyamara a gida saboda tana fita tana bari na da yara. Bata san ko ina dukansu ba, don haka a sa kyamara a gidan don ta dinga ganin ko me ke tafiya daga kyamara ɗin. Shi yasa shi yake so ya kama min gida saboda idan ina gidan da ya kama min ba za ta kama mu ba. Ni kuwa ban yi musu ba, na amince. Ya min alkawarin cewa kuɗina na wata 4 da ya rage zai ci gaba da biya na albashina. Wato har in gama biyan wanda ta kawo ni kenan. Ai kuwa na amince mishi, shi kuma ya je ya nemi gida ya kama min gida bayan na bar wannan gidan. Akan ya faɗa wa matan shi za su ɗauki wata, ba su da buƙata na kuma. Na kama hanya na tafi wannan gidan. Tun tafiya na gidan gaskiya bana da matsala, sai dai na ci na kwanta. Shi kuma duk lokacin da ya zo ya yi abin da zai yi da ni, dama kun san yadda muka fara. Haka muka ci gaba da rayuwar mu har ya gama biyan mun wannan kuɗin wata huɗun nan da ya rage. Daga nan ne na kira wacce ta kawo ni akan fa ba zan dawo gurinta ba. Sai ta ce min ai ita babu ruwanta, tunda na gama biyan ta kuɗi duk abin da na ga dama na je na yi. Idan na ga dama na zo, idan na ga dama kar na zo, wancan ruwana ne. Kun san dama masu kawo mun nan in har ka gama biyan su kuɗin su, su kan babu ruwansu da kai kuma dama can. Kuma na kira na ce mata ba zan zo gurinta ba. Haka na ci gaba da rayuwa da wannan Balarabe, wato mijin Balarabiya ta kenan. Kullum zai zo ya zo ya yi abin da zai yi da ni, ya zo ya biya buƙatan shi ya tafi ba tare da na mishi musu ba. Sannan duk wani abin da nake so yana kawo min. Ko da ya gama biyan kuɗin wannan albashin nawa, ba wai ya daina bani kuɗin ba ne, haka ya ci gaba da bani kuɗi kamar yadda yake biya na albashina a gidan. Don haka bani da matsalan kuɗi, sannan kuma duk wani abin da nake da buƙata yana kawo min, sai dai ba fita nake yi ba, ina zamana ne a gida kawai. Shi kuma duk lokacin da ya zo ya yi abin da zai yi. Muna cikin haka ne babu wani matsala, sai na ga wannan Balaraben nawa ya fara kawo abokanan shi. Da ya zo da mutum ɗaya ko ya zo da mutum biyu. Yana zuwa da su nan ba wai zuwa suke su yi komai ba, sai dai su ma su zo su yi abin da muke yi. Wato ina ga ya ba su labari kenan cewa baƙar fata tana da daɗin sha'ani, so ya kawo su su ma su zo su ɗanɗana su ji. Haka dai suka fara zuwa da ɗaya da biyu da uku har ya zo ya kai ga ma yana kawo mutane huɗu. Idan sun zo sun yi suna bani kuɗi, sannan shi ma suna ba shi kuɗi. Amma abin ya ci gaba da haka, sai wata rana na kira shi na ce mishi dama fa ni da kai ne muka fara abun nan, me yasa kake kawo abokanayenka suna zuwa suna yi? Gaskiya ba zan iya ba, ƙarfina ya fara ƙarewa, ba zan iya ɗaukan wannan abun da muke yi ba. Buɗan bakin shi sai ya ce da ni in je in kira wanda zai kira, wannan abun da na fara dole na ci gaba da yin shi, babu ja da baya. Ni kuma na nuna mishi ba zan iya ba, ina so in tafi. Ya ce kuwa babu inda na isa na tafi. Daga nan fa wannan mutumin ya soma ƙulle ni a gida. Da baya ƙulle gidan, amma tun da na nuna mishi ba zan iya ci gaba da abin da yake aikatawa ba, wato ya dinga kawo abokanayensa huɗu ko biyar suna zuwa suna saduwa da ni, a gaskiya ba zan iya ba. Ai kuwa ya soma ƙulle gidan nan yana tafiya da muƙulli. Idan ka ga an buɗe gidan nan ya zo da mutane ne wanda za su zo su yi abin da za su yi da ni sannan su ba shi kuɗi su tafi. In ba haka ba ba zai buɗe ba. Amma kuma duk wani abun da nake da buƙata in na faɗa masa zai kawo min. Dama kuma da ya kama min gidan ya siya min waya, sannan kuma yana sa min subscription, wato na data kenan, kamar yadda ake yi a ƙasar. Ban taɓa samun rashin shi ba.
Don haka bani da matsala da komai, kawai matsala na shine wannan abokanayen nasa da yake kawowa. Na nuna masa ba zan iya ba. Ya ce sai dai na biya sa kuɗinsa kafin nan na bar wannan gidan. Sannan kuma in ma na ƙi, na je na kira duk wanda zan kira, na kai ƙara wa duk wanda zan kai ƙara, babu wanda ya isa ya fitar da ni daga wannan gidan. Da na sake masa magana wannan karon, sai nuna min yayi shi fa kasuwanci yake yi da ni, don haka kuɗi yake samu da ni, bai shirya bari na na tafi ba. A cewansa dama a banza ne zai biya min kuɗin wannan wata 4n. Ina tunanin ko abin da yake yi da ni ne yasa ya biya min wannan kuɗin. Shi zai yi da ni, shi yasa dama can tun farko ya min wannan dabaran, ni kuma na faɗa tarkonsa. Yanzu dai ina cikin tsaka mai wuya, ban san ya zan yi ba. Mutane dai ya ci gaba da kawo maza suna zuwa suna yin abin da suke yi da ni, suna ba shi kuɗi. Ni kuma a gaskiya a yanzu ba zan iya ba, ban san ya zan yi ba, kuma ya ce babu inda zan tafi, kuma kun san nan ba ƙasa na ba ne, sannan babu wanda zan kai ma ƙara. Da wannan labarin ne saboda a jawa sauran masu zuwa aiki ƙasar Larabawa kunne, duk wani abun da Balarabe zai maka, idan ya san babu riba ba maka shi zai yi ba. Yanzu dai soyayyan Balarabe ya kai ni ga hallaka, ban san ya zan yi ba. Kar ku manta kuma shi ɗin mijin ogana ne. Don Allah ku taya ni da addu'a, sannan ku bani shawara ya zan yi na fita daga cikin wannan tsaka mai wuyan. A ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. An ce kwaɗayi mabuɗin wahala, yanzu dai kin sa kanki a wahala. Lokacin da kike jin daɗin kuɗinki babu wanda kika sanar da shi. After all, da ba don an samu matsalar nan ba ma, da babu wanda zai san halin da kike ciki. Ke a ganin ki jin daɗi ne. Yanzu gidan wanda ta kawo ki ba iya zuwa zaki ba, kuma ba iya kiranta zaki ba. Yanzu dai Allah ya sa mu dace, ku ba ta shawara. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya yin magana a DM ɗina na Instagram mai suna beautyboss280, ko ka mun magana a page na na Facebook mai suna Fatima Yahaya. Allah ya sa mu dace.